Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Matar Makaho, kashi na 28. Bismillahirrahmanirrahim. Takurata ba za ki ba tsohuwa wajen zama ba ne ba? Gidanki guda fa na zo. Dada ta faɗa tana bin Sumayya da kallon mamaki. Ganin ƴar jikan tata yana ta canja. Ga tabarma, bismillan ku. Ta ce tana shiga ɗaki. Hijabinta ta ɗauko ta saka, ta ɗauko babban darduma ta ƙara shimfiɗawa a gefe. Ganin tabarman ba zai ɗauke su ba. Dadduman ma bai ɗauke su dukansu ba, wasunsu a bakin dakali suka zazzauna. Zama Sumayya ta yi akan kujerar tsugunu bayan ta ɗauko shi a cikin kicin. Ina kwanan ku? Lafiya Sumayya, ya mai gidan naki? Lafiya. Kawai Sumayya ta amsa kamar irin bata gane su ɗin nan ba. Yar nan, ke ce kika dawo haka? Gaskiya aure ya karɓe ki sosai wallahi. Hajjo ce matar Babuji ta faɗa. Ikon Allah kenan ai Hajiya, sai ya baka abin da wasu ba su so ba. Amsa da Sumayya ta ba su kenan tana cigaba da cin kosanta kamar irin ta ga sabbin fiskan nan. Jikin Dada ne yayi sanyi ganin halin ko in kula da Sumayya ta nuna musu. Da a ce da ne ko makaranta Sumayya ta dawo. In ta ganta za su zo ta mata oyoyo ta rungume ta suna wasa tsakanin su irin na jika da kaka. Amma yau kallon banza Sumayya ta mata. Ƙawalli, yau fa wuni muka zo miki gaba ɗayan mu don mun yi kewarki ƴar mu. Eh, dole ku zo mun jaje ai, tunda kun sace mun mijina hankalinku ya kwanta. Abin da kuke so ku gani kuma insha Allahu ba za ku gansa ba. Ko za ku mutu haka za ku ganni ku bar ni, don mu nan Allah muka riƙa. Tana magana tana shan kununta kamar ba ita take maganan ba. Mimi ce ta miƙe. Haba Sumayya, wannan wace irin banzan magana ne? Ya saki buɗi baki kina faɗa wa Hajji irin waɗannan maganganu? Ke Mimi, ban sa da ke ba, kar ki kuskura ki kwasa. Da su nake ba da ke ba, babu ruwanki a cikin maganan nan. Ko na karta miki layi rashin mutunci yanzu nan wallahi. Iye, lalle ma Sumayya. Yaushe kika koma mara kunya haka? Kubara kenan. Rashin kunya ai dole na koya, ko kin manta a gidan da nake ne? Sumayya ta bata amsa. Haba Sumayya, wannan ba halinki ba ne ba. Dan Allah ki haƙuri. Mu da kika gan mu a nan, ba mu zo don ƙara ɓata miki rai ba ne ba. A'a, mun zo ne domin gyara abin da muka ɓata. Anti Husna, surkan Uncle Abubakar ta faɗa. Ke Husna, kar ki kuskura ki saka bakinki a cikin maganan nan, ina ganin mutuncinki. Sannan kina maganar kun zo gyara abin da kuka ɓata, wani abin da kuka ɓata da har za ku gyara shi? Ai ni ban ma san ku ba. Mamaki ne ya cika su. Sumayya ta zama 'yar tasha sun shiga uku. Yarinyar da ko zagin yara bata iya ba, yau har da zagin manya haka? Sumayya, da fa iyayenki maza muka zo suna nan a waje. Kallon mamu Sumayya ta yi jin abin da ta ce. Me ya kaku gidana kuma gayya haka guda? Mun zo ne akan aurenki da wannan makaho. Tun da dama ba so kike ba, mu muka miki dole. Sannan yanzu ba mu lamunce ba. Takaddanki zai baki, don ba za ki ci gaba da zama da miskini ba. Muhammad da yau shi da Indo za su cikin Kimaru tallan nono, saboda ta uzura masa akan sai ya raka ta. Da yake shi ma yana son zuwa cikin birni, yasa ya bi ta. Yau Gidado shi kaɗai ya je kiwo, Baffa da matar Gidado ne suke zaune a cikin gidan. Ga tsohon cikinta wanda haihuwa yau ko gobe. Cikin Kimarun suka shiga, inda Indo take tallan nononta. Shi kam sai kallon gari yake abinsa. Ba su dawo da wuri ba sai da yamma lilis suka dawo. Baffa ne zaune a bakin masallaci ya yi tagumi. Su Al'amin suka same shi. Gaida shi suka yi sannan suka wuce cikin gida. Da dare bayan sallan Isha, Baffa ne da iyalansa zaune a tsakar gida har da Muhammad. Hira ake yi sosai. Tunda Muhammad ya zo gidan bai taɓa ganin su zaune aka ana hira ba. Hira ake a tsakar gidan da Inna da matar Gidado mai suna Lantana. Baffa, baka jin daɗi ne? Gidado lafiya ta ƙalau, ban san me yake faruwa ba. Tina tashi yau nake jina babu daɗi jikina. To Allah ya kyauta Baffa. Inna ta faɗa tana kallon sa. Don tun safe ita ma ta lura akwai abin da yake damunsa. Amin Talatu. Amma Baffa, akwai wani abin ne wanda yake damun ka haka? Gidado, mu bar zancen nan kawai, ba shi da amfani. Kama wani taɗin aka yi, sai hira ake yi. Muhammad yana saka baki kaɗan kaɗan in an sako su a zancen. Sosai yau gidan Baffa aka sha hira. Sai can dare Muhammad ya musu sallama. Kwanciya yayi bayan yayi alwala yayi addu'an bacci. Haka kawai yake jin kirjinsa yana bugawa. Kwanciya yayi likimo akan gadon har bacci ya ɗauke sa. Ta ɓangaren su Baffa sallama suka da junansu bayan wucewar Muhammad don shi ya fara tashi. Kowa ya je ya kwanta amma da jikinsa a sanyaye. Yau dai Indo ta ki kwana ita ɗaya a ɗakinta, ta ce da Inna za ta kwana. Dole ta sa Inna komawa ɗakin Indo, ta bar Baffa a cikin ɗakinsa. Da misalin ƙarfe 1:14 agogon Kemarun, Al'amin ya farka da salati, jin ihu ta ko'ina da salati, gari ya kace mai da hayaniya. Ƙaran yara da mata ta ko'ina, ga ruwan bindigogi yana ta tashi. Da sauri ya dirka kan gadon, jin Inna tana salati da ƙarfi. Tana wuta, wuta jama'a, Cikin yaren Fillanci. Fita ya ɗakin da gudu ya yi waje, jikinsa yana rawa, ya so maganin an cinna wa gidan Baffa wuta. Ga sauran gidajen duk wuta ke tashi, da ƙaran mutane da guje-guje. Gidado na ya fito a cikin ɗaki riƙe da matarsa, wanda tashin hankali ya saka ta naƙuda. Ya kalli Baffa wanda yake zaune shiru, babu alamun tashin hankali a fiskansa, haka ma babu alamun kwanciyar hankali. Inna ce ta miƙe da sauri ta isa gare sa. Hannun Lantana ta kama wacce take ƙoƙarin faɗuwa. Gaskiya haihuwa ce gadan-gadan. Baffan Gidado, mu san abin yi. Hanyar waje Gidado ya nufa, hannunsa ɗauke da wata sharɓeɓiyar wuƙa. Kai Gidado, ina za ka? Ko baka jin abin da yake gudana a waje ne? Muhammad ya ce cikin tsananin tashin hankali. Kaga, ku zauna, ni bara na fita. Mun fi ƙarfin ana kashe mu muna ɓuya, sai dai mu fito a gwabza kawai. Yana magana yana ƙoƙarin barin gidan. Kai Gidado, fitan da zaka yi shine mafita? Kana tabbacin in ka fita zaka da ka same mu a raye ne? Wuta fa aka kunna a cikin gidan nan. Mafita kawai za mu nema wa kanmu, na fita mu bar cikin garin nan gaba ɗayansa. Allah ya sauwaƙe mu gudu, mu bar mahaifarmu da kuma arzikinmu. Gidado, ka bi abin da yaron nan ya faɗa don ya fi ka gaskiya. Naƙuda fa matarka take yi, kamata yi a fitar da ita. Ga Indo can su manta har biyu. Inna ta faɗa tana nuna Indo wanda take zaune a gefe kamar ruwa ya ci ta. Shiru Gidado yayi ya tsaya. Sosai jikinsa yake rawa. Kowa ya san yanda ran Fulani yake ɓaci in an taɓa musu dukiyansu babu sauƙi. Gaskiya Inna, sai dai ku zo ku tafi da ita, kai ma Muhammad sai ka bi su. Mu kan za mu kare shanukanmu. Yayi maganan yana tsinka zanar bayan gidansu wanda wuta bai iso kansa ba. Soyayyan da ka iya shaɗi a kanta, da soyayyan uwa da ɗanta, ba za ka iya sadaukar da arzikinka ba, Gidado, saboda ku rayu a tare ba? Miƙewa Inna ta yi, Gidado ya cicibi matarsa, wanda ruwan naƙuda ya fashe wa tun ɗazu. Da gudu Indo ta riƙe hannun Inna, Muhammad yana bin sa a baya, har sun shiga banɗaki kafin suka tana da Baffa yana bayan su. Juyawa suka yi dukkansu suna kallon sa, har lokacin bai motsa ba. Inna ce ta dube sa, Baffan Gidado, ya kana zaune, ka so mu tafi mana, ba ga halin da yarinyar take ciki ba ne ba? Ku je kawai, Allah ya tsare hanya, ni ba zan iya guduwa na bar ruganmu ba. Haba Baffa, yanzu ka fi so ka zauna a kashe ka? Hakan bai dace ba ko a addinance. Kana da daman kare kanka, ka bari a kashe ka. Muhammad ya karasa magana yana karasuwa kusa da Baffa. Dan Allah Baffa Indillo. Indo ta faɗa tana kuka. Girgiza kai Baffa yayi. Ku yi haƙuri, ba zan iya zuwa ba. Muhammad ne dubi Gidado. Kaga Gidado, ka tafi da Inna da Lantana da Indo. Ka fitar da su, mu muna nan zuwa da Baffa. Sanin taurin kai da kafiya irin na Baffa ya sa Gidado da Inna suka fita ta zanen baya har da Lantana wanda ta gama galabaita da kuma Indo. Zama Muhammad ya yi kusa da Baffa. Sosai zuciyarsa ta tsinke. Ganin yadda wuta ya ci rabin gidan. Yanzu ma wani tururi ne da raɗaɗi yake ji a jikinsa ga kuma hayaƙi. Baffa, dan Allah ba dan ni ba, ka zo mu tafi a rugan nan. Rayuwanka tana da matuƙar muhimmanci wa ahalinka. Ka san halin da za su shiga ne in aka wayi gari yau babu kai? Akan iya rasa dukiya wata rana ta dawo, amma ba a taɓa rasa uba wani mai gurbinsa har abada. Baffa, kama iyalinka adalci, ka rayu da su. Ko babu komai za su yi farin ciki ko da babu shanuka. A kan su rayu babu kai amma kuma ga dukiya. Kuka Baffa ya fashe da shi. Babana, ba za ka gane ba ne ba, ba za ka gane yadda abin yake ba. Akwai zafi a zo a same ka har gidanka a ƙwace maka dukiya, a ƙwace maka muhallinka, sannan a sa ka guduwa kamar ɓarawo. Ina suke so mu je? Irin wa'innan mutanen ne suka yi sanadiyan iyayena shekara 30 baya da ya wuce. Mu kullum cikin zulumi muke, ba mu da sakat. Kai haƙuri Baffa, rayuwa ta fi komai muhimmanci domin ita ɗaya ce. Kai haƙuri mu fita ta nan. Yana magana yana kama hannun Baffa ganin jikinsa ya yi sanyi. Kama sai suka fita ta bayan gidan, ta cikin zanen bayan gidan suka fita a gidan. Da ido Baffa yake bin rigansu da shi, ganin gawawwakin Fulani cikin jini manya da yara ko ta ina hayaƙi ne kawai. Tafiya suke kamar wasu barayi, suna tafiya a hankali a hankali a cikin ciyayi. Kamar a mafarki Muhammad ya ga 'yan ta'addan nan, sanye da kakin sojoji ga bindigogi manya-manya a hannunsu. Kafin ma su ɓuya tuni sun gansu. Ai da gudu Muhammad ya kama hannun Baffa suka nusa daji da gudun tsiya. Su ma suka rufa musu baya a take. Gudu Muhammad yake yi da Baffa suna bin sa a baya. Baffa ne ya tuntuɓe ya faɗi ƙasa tim. Da sauri Muhammad ya dakata yana ƙoƙarin tayi da Baffa. Amma Baffa ya kasa tashi saboda ya buga ƙafarsa mai ciwo akan dutse. Ka tafi kawai yaron nan, ni ina jin lokaci na yayi. Allah ya maka albarka, Allah ya sada ka da ahalinka lafiya, sai wata rana. Baffa ya faɗa. A karon farko, Muhammad ya saki kuka mai ƙarfin gaske. Don har ga Allah, a ɗan zamansu da Baffa jinsa yake kamar mahaifinsa. Don Allah Baffa, kar ka ce haka, bara na ɗaga ka. Cicciɓar Baffa yayi yana gudu. Kamar kiftawan walƙiya ya je sa a ƙasa daga shi har Baffan. Mummunan buguwa suka yi, Muhammad sai da tsakiyar gidansa ya tsage, sai ga jini yana fita. Baffa ma gwiwansa ƙwarzanewa yayi sosai.
Kafin ma ya miƙe, tuni 'yan ta'addan nan sun kewaye su. Ɗaya daga cikinsu ne ya daga kafar Muhammad sai da ya cije baki, jini ya balle masa. Bindiga ɗayan ya saka ya bugi kan Baffa. Wani ƙara Baffa ya sake yana dukawa, haɗe da riƙe kansa da ƙarfi yana salati. Jin wani irin azaba mai tarin yawa na bazata. Dan Allah, ku yi haƙuri, kar ku cutar da shi, dan Allah. Muhammad yana maganan yana kuka. Kai ragon maza, kai ka san Allah ne? Wani a cikinsu ya faɗa. Ku yi haƙuri. Ba mu da imani bare haƙuri. Baffa da ke duƙe har lokacin jikinsa rawa yake tsaban azaba. Kama sa ɗayan yayi ya kwantar da shi kamar rago, ya saka masa wuƙa a wuyansa. Ai Muhammad na ganin haka yayi wani irin miƙewa da ƙarfi ya bangaji wannan mutumin wanda ya taka sa. Duk wani tsoro ya fitar masa a rai. Ganin tabbas abu guda biyu ne za su faru, ko rayuwa ko mutuwa. Rugawa yayi da gudu ya nufi wajen Baffa. Kafin ma ya iso gare sa, tuni mutumin nan ya darza wuƙan nan a wuyan Baffa, jini ya fara fantsama. Zuciyar Muhammad ta riga ta ƙiƙashe yanzu. Ya ga mutuwar mahaifiyarsa, ya ga mutuwar ƙaninsa, amma bai taɓa ganin mutuwa wanda ya mugun mugun ratsa shi irin wannan ba. Sharɓeɓiyan adda da ke rataye a jikin ɗaya daga cikin 'yan ta'addan ya zare da ƙarfi. Kafin kiftawa da bismillah, tuni Muhammad ya shiga faɗa da mutanen nan, cikin bazata da kuma tsammani. Allah kaɗai yake kira, yaƙini kawai yayi a ransa, ko a kashe sa ko kuma ya kashe. Su suna da bindiga, shi kuma wuƙa ne kawai yake da shi. Sosai suke zuba alburusai yana kaucewa. Cikin rashin sa'a wani ya saki bullet, yayi kuskure ya shiga hannunsa na hagu. Ihu ya sa mai ƙarfi yayi kan mutumin. Wuƙan hannunsa ya saka ya fille masa kai. Sosai jikin Muhammad yake bari, ganin yau da kansa yake kashe mutum shi Muhammad. Mutum ma har mutum huɗu ya kwantar. Daman su huɗu ne suke bin su. Miƙe waye ya sabi gawan Baffa. Sai kuma ya rasa ina zai nufa da shi. Tun da ya fito fa bai ga su inna ba. Wani shawara ne ya faɗo masa. Ajiye Baffan yayi ya sabi bindiga da wukansa ya koma cikin rugan su Gidaɗo. Tun daga nesa ya hango Fulani wayanda aka tara waje ɗaya. Cikinsu kuwa har da su Gidaɗo, wayanda wasu ƙatti suka danne sa. Sai Lantana da ke kwance bata motsi. Sai jinjira wacce take cilla ƙara cikin jini ko cibiya ba a yanke mata ba. Alamun dai daga haihuwarta ta riski wannan masifa. Bin cikin ciyayi Muhammad ya yi. Ya saita mutanen nan wayanda suka danne Gidaɗo. Dama su biyar ne, gaba ɗayansu ya bi su da harbi ɗaya bayan ɗaya. Ai take 'yan ta'addan nan suka fusata suna sake ruwan harsasai a saitin Muhammad. Da sauri Muhammad ya kwanta ƙasa. Wannan daman Gidaɗo ya samu da sauran matasan Fulani suka ɗauki wuƙaƙe da adda aka fara arangama. Inna da ke gefe da sauri ta rarrafa zuwa wajen jaririyan. Wuka ta karɓa a hannun wani ta yanke mata cibiya. Naɗe ta ta yi a cikin ɗankwali ta kama hannun Indo tare da wasu matan rugan suka ruga a guje. Nan suka yi daji kowa yana ta kansa. Aka bar gawan Lantana a wajen don ta rai ake. Muhammad yau an zama zaratan maza. Sosai ake gabza faɗa. Duk wani tsoro nasa yau babu shi. Yaƙi ne a ransa ko rai ko a'a. Ganin yadda wasu dakarun ɓarayi suka fara shigowa rigan, suna ƙaruwa suka ninka su. Gashi mata da yara wayanda suka rage a raye sun daɗe da guduwa a cikin wannan rigan. Ya sa Muhammad ɗaga murya da ƙarfi. Kowa ya yi ta kansa, ƙaruwa suke yi, aje aje za su fi ƙarfinmu, kowa ya yi ta kansa. Ai yana maganan nan da gudu ya kama hannun Gidaɗo da wani saurayi wanda zai yi sa'ansa suka nusa daji da gudu. Haka ma sauran mazan ana harbin su suna gudu, wasu na faɗuwa matattu. Barayin ma suka mara musu baya, yayin da su kuma suka raba kawunan su kashe-kashe. Muhammad gudu suke a dajin nan ko gaban su ba sa gani. Gudu ne irin na bakin rai bakin fama. Nusawa dajin nan suka yi, ‘yan ta'addan nan na ci gaba da bin su. A haka suka rinka gudu. Wani abu sai tashin hankali, sai kai abin da ko kuɗi aka baka ba za ka iya ba sai ka ga masifa. Sosai suka yi nisan kiwo. Gudu suke yi mutanen suna bin su suna suke musu bullet. Allah ya tsare su har suka iso wani babban ruwa, fadawa suka yi. Yau fa Muhammad da kansa ya tsallake ruwa. Suna tsallake kogin har lokacin mutanen na bin su. Sosai suka ƙara azama. Ba su jima da gudu ba bayan sun tsallake kogi na biyu suka hango wani ƙauye. Ganin hakan ne sa mutanen juyawa suka bar su. Faduwa Muhammad ya yi da su gida da ƙasa, ganin sun shigo cikin mutane a raye ba su mutu ba. Ƙarasawa suka yi cikin garin. Sun ma rasa ta ina za su fara. Fahimtar da suka yi garin babu alamun musulunci ganin yadda mutanen garin suke. Buya su Al'amin suka yi ba su bari hankalin 'yan ƙauyen ya dawo kansu ba. A hankali suke bin cikin gonaki har suka tsallake ƙauyen. Lokacin dare ya yi sosai, don a kiyasi zai kai ƙarfe 10 dare. Gindin wata bishiya suka samu suka zauna, kowa yana mai da numfashi ko bacci ba su yi ba yau. Muhammad kam jingina ya a jikin bishiyar yana lumshe idanunsa yana tunanin rayuwa. Tun da ya tashi yake ganin jarrabawa iri-iri, amma bai taɓa zata zai ga irin na yau ba. A ce tun ƙarfe 2 dare yana cikin tashin hankali har dare iwar haka. A da yayi tunanin zuwan Sumayya da farin ciki ya samu. Bai taɓa tunanin akwai sauran wani abun damuwa ba. Ya zauna da Sumayya da zuciya ɗaya duk da an sanar da shi ita ɗin ba mutumiyar arziki ba ce ba. Auren jingina za a basa. Haka nan ya ji a ransa zai iya zama da ita cikin aminci.
Bai taɓa sawa a ransa don Sumayya ta yi cikin shege zai guje ta ba. A ranar da ya samu tabbacin farin cikinsa, Sumayyarsa budurwa ce. Nan ya ji dukkanin damuwa da kunci ya yaye masa. A lokacin tunanin rayuwa yake mai daɗi a nan gaba, don ya tabbatar aurensa da Sumayya akwai dalili. Bai ɗauka zai ga masifa irin na yau ba. Shi ne da kisa? Kisan ma ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba? A take ya ji a ransa, tabbas yana son zama soja don ya ba ƙasarsa gudumawa da maganin irin wa'innan mutanen. In dai da rai da kuma lafiya ko kurtu ne in ya koma gida zai nema, tunda ba ilimi ne mai zurfi da shi ba. Insha Allah Sumayyarsa sai ta bar amsa sunan matar makaho zuwa matar soja. Gidan Adara. Ba za ki ci gaba da zama da miskini ba yanzu Sumayya. Mahaifinki ma ya ce gobe idan Allah ya kai mu zai wuce garin su mahaifiyarki. Kin gama ko kuma baki gama ba? Na gama Sumayya. To bara ki ji. Ni a haka na ga mijina kuma ina son zama da shi a miskinin. Babu wanda ya isa raba ni da mijina sai dai mutuwa wallahi ƙaryan mutum. Sumayya, rashin kunya da kyau koya har ya kai ka ban sani ba? Shige to mu je. Sa'abi suna waje suna jiran ki. Sai ki je ki kare musu tanadi ba mu ba. Ai ko me muka miki ba mu cancanci wannan iskancin ba. In je ina mijina baya nan, kuma bai bani izinin fita wajen kowa ba. Sumayya ta yi magana tana tura kosanta a bakinta. Bibbiyu ma take turawa irin na huce haushin nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku ne Sumayya na lalace. Da aka haɗa baki da ni aka aura wa 'yan iskan adara wannan. Yarinyan yaro na, oh ni Sumayya na shiga uku na bonu. Wiwi da take kuka tana maganan nan gunin tausayi. To masu sauraro duka-duka a nan zan dakata. Amma fa ni har ga Allah ni fa ban ji tausayin wannan dadan ba, ni gaskiya ban ji tausayin ta ba don ban manta abin da Fatima Sumayya wancan zuwan ta ba. To, amma tsakanin jika da kaka aka ce wai ba a shiga ne ko menene ake cewa? To, namu ido, Al'amin dai gashi can, an gwabza, an fafata, an sha alburusai, an tuttura su. To, ni ma na dan ba tawa gudumawar, amma ta addu'a. Eh, ta addu'a na ba da. To fatan mu dai Allah ya ji kan baffa, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Al'amin kuma Allah ya sa dai babu sauran wahalan a gaba. Allah ya nuna mana lokacin da zai dawo Najeriya lafiya, ya haɗu da Sumayyarsa. Duk da yanzu na ga cewa an zo ne fa domin a raba Sumayya da Al'amin. Shin kuna ga Sumayya za ta yi duk wa a raba su? Ko kuwa yaya abin zai kasance? Domin jin yadda za ta kaya tsakaninsu, sai mu tara a kashi na gaba a gobe da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ku huta lafiya. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.